الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إمران على العالمين، ذرية بعدها من بعد، والله سميع عليم.
Jayyid. Na'am. A'udhu billahi sabi akan aya na 10. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na 11. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
فإذا قضيت
Fa idza qudiyatis salatu, idan kuka idar da sallah, lokacin da kuka idar da sallah, fantashiru fil ard, to su haɗu domin yin ibadansa a ranar Juma'a, da kaulinsa na ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. To amma bayan an gama, fa idza qudiyatis salatu, idan aka ya musu umarni da su haɗu a waje guda, adina lahum ba'da al-faragi fil intishari fil ard, sai Allah yayi umarni wa sauran bayan, wa sauran wato ainihin bayi, bayan an gama wannan amarin duniya, anil ladhi yanfa'ukum fid daril akhirah, ku bar abin da zai amfane ku a gidan lahira. Wannan shine abin da wannan aya take nufi. Tana nuni ne akan cewa da zaran an kira sallah, kamar da je muka yi ta bayani akan matsayin wannan kiran sallah idan an yi shi, so abin da ya kamata shine wato ainihin ka bar abin da kake yi, ka kama hanya domin zuwa masallaci. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa izara au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Na'am.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Na'am.
والله خير الرازقين.
Hadisi ya tabbata daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu yake cewa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yakhutubu yawmal juma'a, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana khutuba a ranar Juma'a wata rana. Idza aqbalat ta'irun qad qadimat, sai ga wasu fatake sun kusanto, sun shigo cikin garin Madina daga Sham, sun taho da kaya. Fa kharaju ilaiha, sai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suka fita suka kama hanya suka tinkari wa'annan 'yan kasuwa wa'anda suka zo da kaya. Hatta lam yabqa ma'ahu illa 12 rajulan, har aka wayi gari babu wanda aka bari a masallaci sai dai mutum 12 kawai a cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala hazihi al-aya, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, wa izara au tijaratan, Allah ya ce idan suka ga wani kasuwanci, aw lahawan infaddu ilaiha, ko kuma wani abu na dan jin daɗin duniya na lahawu, to in faddu ilaiha, sukan yi ai isra'u ilaiha, sukan yi insarafu ilaiha, sai su koma zuwa ga kan wannan abun. Wata rakuka qa'ima, sai su barka kana tsaye. Aka bar manzon Allah na huɗu ba suka fita a masallaci a lokacin. A lokacin ba su san hukunci na shari'ar musulunci ya hana idan ana huɗu ba ka tafi wani kan lamarin wani abun duniya ba. Kuma a lokacin ba su san cewa da zaran liman ya hau yana huɗu ba, to ba shi halatta wani lamarin duniya kuma ya kwashe ka ba. Kaga kenan mutane ba sa iya gyara addinin su sai idan an gyara musu, ba sa iya gyarawa da ka. Haka ya sake cewa wato ainihin Jabir bin Abdullah din yana faɗa ya ce kunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil jumu'a, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a juma'a, fa marrat ayrun tahmilu ta'am, sai ga fatake sun zo suna ɗauke da kayan abinci.
Fa kharaja nas, mutane sai suka fita, illa 12 rajulan, sai dai mutum 12 kawai aka bari a masallaci. Fa nazalat aya, fa nazalat, ya ce ayatul juma'a, sai wannan aya ta juma'a sai ta sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya ta sauka, gashi Allah madaukakin sarki yu'atabu tabaraka wa ta'ala ala ma kana waqa min al-insirafi an al-khutbati yawm al-jum'a. Allah yana zargin wato ainihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan me yasa suka juya baya a lokacin da ake yin khutban juma'a, ila tijara, suka koma zuwa ga kasuwanci, allati qadimatil Madina yawma izin, wanda aka zo da ita garin Madina a wannan lokacin. Suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mimbari. Wannan abin shine abin da ya faru. To Imamul Qurtubi a cikin bayanin da shi ya kawo, ya kawo bayanin yadda abin ya faru. Yace sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna zaune a masallaci kuma ana huɗuba. Kwatsam sai ga wani ya taho da kaya, kuma an wayi gari ne, wato ainihin an samu kai ne a ɗan cikin ana fama da ɗan yunwa haka. So shi sai taho da abinci daga Sham. Lokacin da ya taho da abinci daga Sham, su kuma sai suka fita, suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin a masallaci. Imamul Qurtubi ya kawo wannan bayanin, ya kawo bayani da yake cewa, ya ce wannan aya ta sauka, wa izara au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Yace sahabban Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam haka ta faru da su. Wata rana ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yakhutubu qa'iman yawmal juma'a, manzon Allah yana huɗuba a tsaye a ranar juma'a. Faja'at a'irun min ash-Sham, sai ga fatake sun taho daga Sham. Fanfatalan nas, ay fansarafa nas, sai mutane suka juya suka koma kan waɗannan masu kayan abinci. Hatta lam yabqa illa 12 rajulan, har sai da ya kasance babu wanda aka bari sai dai mutum 12 a cikin masallaci. Yace sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. To Imamul Qurtubi ya kawo suwa aka bari. Yace daga cikin wanda suka zauna a masallaci ba su fita ba akwai Abubakar, akwai Umar, su ne suka zauna waɗanda ba su fita ba a cikin masallaci. Kuma wanda ya zo da wannan kaya shine wato ainihin Dihiya, sunansa Dihiya bin Khalifa al-Kilbi, ya zo ne daga Sham inda maja'atin, a lokacin da ana ɗan fama da yunwa sai zo da kayan abinci. Wa kana ma'ahu jami'a ma yahtaju nas, yana ɗauke da dukkanin abin da mutane suke buƙata na abinci. Akwai garin tuwo, akwai masara, akwai kaza, akwai kaza. Sai mutane suka fita a masallaci. Dama lokacin da ya zo, wa daraba bi tabli, sai ya zo da ɗan ƙaramin gangansa yana bugawa, yana bugawa, li yu'azzina an-nas bi qudumihi, domin ya sanar da mutane ya fa shigo gari. Mutane suna jin bugun wannan ganga kawai sai suka fara tashi a masallaci suna fita. Sai suka fita, aka bar mutum 11. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana khutuba a lokacin. Wa baqiya ma rasul sallallahu alaihi wasallam rajulan. Wata riwaya ma da Abdullahi ibn Abbas ya kawo, ya ce mutum takwas kawai aka bari a masallacin. Jabir ibn Abdullah shi da ya kawo bayani yake cewa lalle eh ƙwarai da gaske mutum an bar mutum 12 ne. Daga cikin waɗanda aka bari mutum 12 nan shine kawo sunansu, ya ce kaga Abubakar ya zauna, Umar ya zauna, Usman ya zauna, sannan kuma Walid Asad bin Musa bin Asad shi ma ya zauna, sannan kuma Sa'ad bin Abi Waqqas yana masallacin shi ma ya zauna, Abdurrahman bin Auf yana masallacin shi ma ya zauna bai fita ba, wa Abu Ubaida bin Jarrah shi ma ya zauna bai fita ba a lokacin a masallaci, Sa'id bin Zaid shi ma yana zaune a masallaci, Bilal yana zaune bai fita ba, Abdullahi bin Mas'ud shi ma yana zaune bai fita ba. Wayannan su ne wayanda suke zaune ba su fita ba. Haka Ammar bin Yasir shi ma bai fita ba, amma sora da dama sun fita suka je can. Da a lokacin ba su san hukuncin cewa in ana huɗu ba bai halatta ka kama hanya ka fita ka tafi damuwanka ba, sai dai da uzuri wanda la mahalata fihi. To wannan kenan. Imamu Darul Qutni shi da ya kawo bayani ya ce wato ainihin akwai kusan mutum 14 ne suka zauna. So ya ƙara akwai sunayen wasu wanda ya ƙaru a kansu. To ala kulli hal dai koma yayi ne dai ya ce domin a wancan lokacin Ya kasance wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin huɗuba, su kuma da yawa daga cikin su ba san wannan hukuncin ba, dan da sun sani ba da su fita ba. To a lokacin sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, da ya saukar da ayan kuma yake zargin su akan cewa dan me yasa suka yi haka. Kuma ayan tana sauka a lokacin hukuncin tun da suka sani shikenan, kuma babu wanda ya ƙara kwatanta irin wannan aikin. To kaga wannan zai gada mana mene? Mutane ba sa sanin hukunci sai an karantar da su. Saboda haka hakki ne akan malamai su karantar da mutane hakikanin gaskiyan abin da ya kamata. Wannan a taƙaice shine wato ainihin ma'anan fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah ambato mai yawa sai ku kasance cikin mutane waɗanda Allah Maɗaukakin sarki wato ainihin yake ba su rabo a duniya kuma suke samun rabo a lahira. Imam wato ainihin Imamul Qurtubi yana faɗa, ya ce faɗin Allah wa tarakuka qa'ima, sun barka a tsaye, ya ce shartun ne fi qiyamil khatib alal minbar, sharadi ne da ke nuni akan cewa huɗuba a tsaye ake yin ta. Duk wanda ya tashi zai huɗuba a tsaye kamata yi, sai dai idan da uzuri kuma babu wani wanda zai sai shi. Yace Alkama ya ce su'ila Abdullah, an tambayi Abdullah aka ce masa akana annabi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu qa'iman aw qa'ida, wai shin annabi kan in ya tashi yin huɗuba a tsaye yake yi ko kuma a zaune? Sai ya ce ya ba da amsa da cewa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin hutuba ne a zaune. Jabir bin Abdullah ya ce kana yakhutubu qa'iman summa yajlis, manzon Allah yakan yi hutuba ne a mene? A tsaye, sai ya zauna ya raba tsakanin zama guda biyu. Fa yaqumu, sai ya sake miƙewa, fa yakhutubu, ya ci gaba da hutubansa. Yace faman naba'aka annahu yakhutubu jalisan faqad kadhaba, duk wanda ya baka labari ya ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin huɗuba ne a zaune, ya ce ya maka ƙarya, ƙarya yake yi. Yace faqad wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai salat, ya ce wallahi na yi sallah a bayan manzon Allah sama da salloli 1000, amma ban taba ganin yayi huɗuba a tsaye ba. Ai ban taba ganin yayi huɗuba a zaune ba, a tsaye yake yi. Sai ya tashi daga baya ya zauna kuma ya ci gaba. To kaga wannan ne tabbatar mana da cewa mene? Huɗuba ana yin ta ne a mene? A tsaye. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hukunci na gaba da damu ɗauka shine hukuncin yin huɗuba da sanda. Zaka ga har yanzu akwai irin masallacin kalifai, kaga liman da kwarinsa sai ya ɗauko sanda sai ya dogara. Me hukuncin yin huɗuba da sanda? Yin huɗuba da sanda bai da asali a musulunci, ba shi da asali, ba sai ka dogara ba inda babu bukatan haka. Akwai hadisi wanda suke kafa dalili da shi, hadisin wato ainihin Abdurrahman bin Sa'ad bin Ammar bin Sa'ad قال حدثني أبي عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خطب في الحرب خطب على قوس، وإذا خطب في الجمعة خطب على عصا. Yake cewa annabi ya kasance idan ya tashi zai yi wato ainihin huɗuba a fagen yaƙi, to yakan dogara da mene? Kamar da mashi. Amma idan ya tashi zai yi hutuba juma'a akan mimbari, to yakan dogara a jikin sanda. Wannan hadisin da'ifi ne, ina fata an gane, bai inganta ba. Imam al-Albani ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake da'ifi. Ka duba Sunan Ibn Majah a kitabu Iqamati Salat. Saboda haka da ƙwarinka da lafiyanka babu bukatan ka dogara wani sanda ka ce wai zaka abin nan. Kaga mutum matashi ne sai ya zo zai hau mimbari sai a dingina masa sanda sai ya dogara da shi. Ba bukatan wannan, ba bukatan wannan. Ina fata an gane wannan kenan. Ko kuma ka zo ka kawai za ka yi mene? Za ka yi kutuba kawai sai ka dogara a jikin takwabi. Ana ba bukatansa shi ne, ba buƙatar sai ne ba fagen yaƙi ake ba na kare abin nan, na kare kai, wannan daban. Ina fata an gane wannan hukuncin kenan. Hukunci na gaba da damu ɗauka shine liman yana cikin khutuba, wato ainihin sai alulansa ya warware, yaya za a yi?
Warwarewan alolan liman yana hutuba baya sa limamin a sashi sai ya dawo ya sake mi alola kafin ya koma ya je ya ci gaba da hutuban. Sai ya karasa hutuban, idan ya karasa hutuban sai ya alola, sai ya zo a shiga sallah. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda idan alola ya warware akan a lokacin da ake hutuba, baya taba hutuba. Ina fata an gane ai wannan kenan. Matsala ta gaba da damu sake ɗauka ƙarƙashin wannan shine matsayin hutuba. Menene wani abu kaman wasu kalmomi suke iya isarwa akan hutuba? Fagen ta taburza. Malamai suka ce, kamar Imam al-Qurtubi a nan ya kawo maganganu na malamai ke cewa wa aqallu ma yujzi fil khutba ay yahmad Allah wa yusalli ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam. Mafi ƙarancin abin da yake isarwa akan khutuba shine me? Shine mutum ya gode wa Allah. In ka ce ko cewa kai alhamdulillah, ka ci gaba da hudubanka da Hausa, huduba ta isar. Yace wa yusalli bi taqwallah wa yusi kai wa yusi bi taqwallah, yayi wasiya da mene? Da tsoron Allah. Wa yaqra'u aya min alquran, ya karanta aya na alqur'ani ko da guda ɗaya ne da larabci, ya ci gaba da hudubarsa da Hausa, wannan yayi. Yace to abin da yake wajabta a huduba na farko shi yake wajabta a huduba na biyu. Amma idan ka kasa masala, huduban farko kai da Hausa, huduba na biyu kai da larabci, ko huduban farko kai da larabci sai ka zo huduba na biyu sai ka fassara, wannan ma babu laifi akai, ya isar. Ina ba ta an gane wannan kenan. To saboda haka akan duba menene abin da mutane suka fi bukatarsa, saboda shi khutuba ibara ne akan isar da saƙo wa al'umman musulmi bisa abin da yake faruwa na sati. So abin da aka fi bukatarsa shine mene? Al'umma su amfana, su san wato ainihin me ke faruwa dangane da su. In wata mas'ala ta faru na sati, a tattauna shi, a yi bayani a kansa, a wayarwa mutane kai. Hudu ba ibara ne akan wayar da kan al'umma, ba wai kawai vocabularies ba ne ake so ka zo kai ta zubawa mutane ba. A wani sako ne yake ƙarƙashin haka. Wannan shine abin da ake da bukatarsa. Allah madaukakin sarki ya samu gani. Mas'ala ta gaba shine mas'ala akan wato ainihin yin shiru lokacin da liman yake khutuba. Lokacin da liman yake khutuba wajibi ne akan ka kai shiru ka saurara. Dole ne kai shiru ka saurara, domin hadisai da suka inganta akan haka, kuma wanda aka samu yayi magana faƙar laga, to yayi lagau, sai dai sallansa ba ta ɓaci a mafi rinjayen maganan malamai, sai dai na da laifi a wajen Allah. Ina fata an gane. Wannan shine a taƙaice dangane da abin da yake da alaƙa da wannan. So abin da zan yi magana a kansa na kusa da ƙarshe shine bayani akan auqat, lokaci na sallah din. Lokaci na mene? Na sallan juma'a. Idan mutum ya duba littafin al-musannaf bisa kwanakin baya ta taburzan da aka yi ta akan maganan sallan juma'a ƙarfe nawa? Karfe 9. Karfe 9 qabla zawal. Tunda na riga na yi magana a kansa, so ba zan sake koma kai a sake maimayi ba. Mun yi bayani akan wannan. Wannan abu ne wanda yake sananne, kuma sunna ce wacce take an samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi yayi akan wasu lokuta. Ba kawai sallan juma'a ba, ita kanta sallan asubahi da muke yi tana da lokuta biyu. Tana da farkon lokaci, an samu Annabi yayi a lokacin da akwai duhun asuba. Sannan kuma an samu lokacin da Annabi yayi lokacin ba'da ma asfara as-subh, lokacin da gari ya dan fara haske. Kaga tana da mene? Tana lokaci biyu, akwai waqtul galas, akwai ba'da ma asfara as-subh. To kaga so da yawan mu ba mu cika yin Sallan a lokacin ba da ma asfara subuh ba. An fi yinta ne mene? Filgalas. Wannan ya gwada lokacin bai mene ba, lokacin kenan ya gwada cewa babu lokacin ne dan ba yi ba. Ha, akwai shi. To haka sallan juma'a akan yi ta qabla zawal ko lokutan da aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga hadisai ingantattu cewa ishara da yake gwada cewa kamar yayi sallan a wannan lokacin qabla maza? Qabla zawal. Akwai kuma ba da zawal, amma ba wai cewa ake dolen dole sai kai qabla zawal ba. A'a, wani na cikin rigimar da aka yi ta yi da Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama. Wai suna yin sallah ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, kuma sunna ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadaka wannan daidai ne, kuma insha Allah ta'ala wannan sunna ba za mu bata ta tafi haka ba. In Allah ya yarda, duk sunnonin da aka kashe ta sai an yi ƙoƙarin ɗabbaka su, domin al'umma idan ba ana ɗabbaka sunnonin ba manta su za su yi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Na'am, wannan handout ɗin da yake hannuna handout ne na marigayi Sheikh Albani Zaria, wanda ya hada akan masail ɗin, hadisai da suke cikin Muwatta Malik, Sunanan Nasa'i, Al-Musannaf, ga Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba. So amma Malam Albani Zaria, Allah ya masa rahama, sai da ya handout ya tattara duka wannan duka. Kaga handout ɗin ya tattara su duka a cikin wannan hadisan da dalilai wanda suke ishara akan wannan. Allah ya masa rahama kuma Allah ya karɓi ayyukansa da ƙwarai. So saboda haka kaga manufarsu su kullun shine ya za su yi aiki wa addini, kuma ya za a yi al'umma ta fahimci addini. To abin da nan karanta a nan kawai wani dalili da ya kawo da yake cewa wa dhahaba kasirun min al-ulama ila annahu yajuzu iqamatuha qabla az-zawal. Ya halatta, ya ce an samu da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa ya halatta a yi sallan juma'a kafin me? Kafin zawali. Wa qad hakal Mawardi fi kitabi al-Hawi an Ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Abbas ya ce annahu tajuzu salatul juma'a qabla zawal. Abdullahi ibn Abbas ya ce ya halatta, ya inganta sallan me? Sallan juma'a kafin rana ta yi zawali. Wa huwa madhhab Ahmad, wannan shine madhhab na Imam Ahmad wa Ishaq, naqalahu anhuma Ibn Mansur. Yace wa huwa maruya an Abdurrahman bin al-Aswad qala, ya ce kana yu'jibuhum an yuwaqi'u an-nisa yawm al-jum'a li'annahum qad umiru an yagtasilu wa an yugassilu. Intaha kalam Hafiz ibn Rajab rahimahullahu ta'ala. Wannan maganan da Sheikh Albani ya kawo a nan wajen, ce wannan maganan yana nan a cikin sharhin Bukhari na Ibn Rajab al-Hanbali. So kaga kusan wannan bayanin ina ga shine ni bayanin da da yawa ba mu karanta ba a cikin wancan mas'alan da aka yi ta bayani a kansa a baya, wanda yake ishara akan cewa wato ainihin an samu cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wayanda suka yi sallan juma'a kafin zawali. Sadaka sallah ƙarfe 9 ne zai ba. Saboda haka wannan sunna da wannan wayar da kai da Malam Albani Zaria ya ɗauko ya ɗaura mutane a kansa na wayar da kansu, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda aka yi ta tataburza da dakta ne a garin nan akan haɗuwan sallan idi da juma'a, ya buga aka buga aka buga tama yana nan sai da mutane suka fahimta akan cewa idan juma'a ta haɗu da idi to ɗaya ta ɗauke ɗaya. Amma ba wanda ya ce maka fa idan kayi kayi laifi. Kamar yadda yanzu idan muka zo muka yi sallan juma'a ƙarfe 10, baka isa ka ce mana mun yi laifi ba, dan ba mu kira ka maka ce dole sai kayi ba. Ko mu ce maka za mu mai da masallacin juma'an mu kullun sallah ƙarfe 9 ba ne, dan Annabi ba kullun ya dinga yi ba. Ba mu ce kullum ƙarfe 10 da mu dinga yi ba, dan Annabi ba kullun ya dinga yi ba, amma daga lokaci zuwa lokaci za mu dinga yi. Dan in aka batta sunnan mutuwa za ta yi, mu kuma ba mu son wata sunna ta mutu in dai muna kallanta. Ina ba ta an gane. Shi yasa idan idi ya haɗu da juma'a to kaga mu ba juma'a ba azahar.
Wannan shine fahimtar mu. Amma mu ce maka in kai juma'a kai azhar kai mene ba, kai laifi ba. Amma mu dai ba za mu yi ba. Me yasa ba za mu yi ba? Saboda idan aka bari aka ɗunguma kowa na yi, za a manta da wancan sunnan da aka yi da wanda ba sa yi din. To me yasa dan ba mu ce maka idan kai kai laifi ba, kai me yasa da aka zo kaka jahiltar da mu alal muna da magabata, sai ka ce sai an yi azhar? A ina aka faɗa? Yawa, wannan tunaninka ne da ra'ayinka. To ba mu yarda da tunaninka ba da ra'ayin da kake ɗaura a kai ba. Shikenan, sai je ba kare bin da mu. Yawa, so saboda haka insha Allahu ta'ala wa'annan sunnoni yadda wa'annan malamai suka yi ta ƙoƙari su wayar da kan al'umma, insha Allahu ta'ala su tsaya akan sunnan annabi wajen kada wa'annan sunnonin su mutu. To in Allah ya yarda ba kuma za mu ba su su mutu ba, za a ci gaba da ɗabbaka su iya iyawan mu har Allah ya karɓi rayuwar mu. Liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Allah ya ganar da mu, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan mas'alan kawai dama na Ibn Rajab na ce zan karanta a cikin nan, saboda duk abubuwan da ake da bukatan karanta su mun karanta a baya kafin Ramadana lokacin da rigima ta taso, duk mun karanta wannan. So wanda yake neman ƙarin bayani nemi karatun da muka yi kafin Ramadana akan mene, akan hukuncin sallan juma'a kafin zawali. Duk na karanto hadisan, duk ga sunan da yawa daga cikin hadisan na karanta su. To duka ma Imam Albani Zaria, Allah ya masa rahama, duka sai dai tara su a cikin wannan handout din a lokacin ya hada kuma ya raba wa ɗalibai kuma ya karantar da su mas'ala din. To Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai ladan cikin kabarinsa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan a taƙaice shine matsalolin da suke da alaka da wannan. Allah madaukakin sarki ya ce wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Sai Allah ya ce qul ma indallahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Allah ya ce ka gaya musu qul ma indallahi, ai abin da ke wajen Allah khairun min al-lahwi, yafi duk wannan kayan ado na duniya da suke kallo, wa min at-tijara da kuma kasuwancin su. Allah ce wallahu khairur raziqin, ai khairun min ar-rizqi wa ata faminhu fatlubu. Allah madaukakin sarki abin da ke wajensa shi yafi alkhairi na dukkanin wani arziki da kuka sani. Saboda haka fatlubu minhu, ku nema a wajensa, a wajen Allah ake nema. Wasta'inu bi ta'atihi ala naili ma indahu min khairai ad-dunya wal akhirah. Ku tsaya ku nemi wato ainihin taimako a wajen Allah madaukakin sarki wajen yi masa biyayya da kuma samun alkhairin duniya da mene da lahira. Wannan kenan. Saboda haka wannan sura tana ishara ne akan abin da ya shafi wato ainihin tsayuwa yadda ya dace akan Allah Maɗaukakin sarki. Idan ya maka umarni da wani abu, ka tsaya ka yi shi yadda ya kamata, musamman sallah na wato ainihin juma'a. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ba sallar juma'a ba kawai, salloli na farilla. Allah Maɗaukakin sarki ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salati. Mazaje na ƙwarai waɗanda suke masu tsoron Allah, su sukan tsaya akan kafansu yadda ya dace. Kuma idan sun yi tsayuwan daka akan kafansu, wato ainihin idan aka ce maka an kira sallah, to ba wani kasuwanci ko wani lamarin duniya da yake wato ainihin batar da hankalinsu ko kau da hankalinsu akan wannan. To sukan haƙura da komi sai su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah Maɗaukakin sarki idan ka tsayu akan abin da ya wato ainihin ɗaura ka akai, to insha Allah ta'ala kana samun rabo. Shine Allah yake faɗa qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi alkhairin masu azurtawa. Saboda haka da ka nemi arziki ka nema a wajen Allah. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah Maɗaukakin sarki shine yake azurta wato ainihin wanda ya so ba tare da irge ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina ga yau a nan damu dakata saboda za mu je gaishe da mara lafiya ko wani makwabcin da bai da lafiya. So insha Allah ta'ala ina ga yau a nan damu dakata. Idan akwai masu tambaya sai su yi. Na'am mala.
Akwai ta wuraren mu, akwai irin noma, akwai zakkan
Na'am. Na'am.
na amfanin gona.
Zakka na amfanin gona da ake bayarwa. Na'am.
Yan Boko Haram sai su zo su ce to za a fitar musu zakkan gona.
Na'am.
Sai su zo su samu manyan garin a fitar musu.
Na'am. Na'am.
Kuma an ba fitar musu ba akwai matsala.
Na'am.
To wani lokaci akan tara buhu 100 su zo su ɗiba su je su sayar musu.
Na'am.
To shi wannan zakkan Tunda shike an tilasta ya yi ko bai yi ba, malam, shi ne ke so ne.
Kun ji tambayan nashi shine a yankin su akwai 'yan ta'adda waɗanda sukan zo su sami sarkin gari a lungu akan cewa idan an gama noma wai akwai zakka da za su cire masa. 'Yan ta'adda ne da sunan addini. So sai su yi magana akan cewa sai kun cire zakka dole, kuma idan kun cire zakkan ku tara su za su zo su karɓa. Sai idan kun cire kuka ba su wannan zakkan yayi ko bai yi ba? Shine tambayan da yake yi. Wayanda suka cancanta a ba su zakka su ne innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah. Wayannan su ne wayanda suke cin zakka. Mutum nau'i nawa? Nau'i takwas su suke cin zakka. Idan ya zama na kuka cire zakkanku, wayannan yan ta'adda suka zo suka matse ku, kun cire za ku bayar, kuma su ɗin suna cikin simfin ɗaya daga cikin wayannan abun, ko suka kwata da ƙarfi, amma kun cire akan tsarin da addinin musulunci ya aminta da shi, kun cire, kuma suka ƙwace da ƙarfi saboda baku da ƙarfi, baku da iko, shikenan. Saboda in ba ku bayar ba
Sai a rubuta sunan mutum ma sai a ba su cewa wane bai bayar ba.
za su zo. Sai a rubuta sunan mutum a ba su akan cewa bai bayar ba, kuma za su zo su ƙarshe su illata shi.
Sai a Sosai ma.
To ya za ka yi? Dole abin da kake da shi sai ka bayar domin ka ceci rayuwarka. Tun da haka ƙasar ta koma yanzu a ƙasar nan a ce wai har wani gari wani na iya zuwa ya zo ya ce wa tara masa zakka wai ya karɓa, ko kuma ya zo ya sa muku tax, ya sa muku haraji ko yan garin, kuma ku tattara ku bayar. In kun cire akan tsarin da ya kamata kuka bayar, babu laifi. In kuna da ƙarfin da za ku iya kare kanku kuma ku kare kanku. In ba ku da shi, ba inda kuka iya, ba inda kuka iya. Amma dai ya kamata a sanar da gwamnati ga halin da ake ciki domin ta ɗauki mataki wajen kare lafiyan al'umma. Abin da zai baka mamaki shine lamarin tsaro har ya kai a ƙasan nan a ce wai gwamna zai fito sai dai yi magana kan cewa mutane su kare kansu, shi ba zai iya kare su ba, shi ba zai iya ɗaukan mataki ba. Wani irin rayuwa muke ciki? Wani irin rayuwa muke ciki? Mutane su kare kansu amma ana iya kare gwamnan house ko? Mutane su kare kansu amma ana iya kare villa ko? Mutane su kare kansu amma House of Assembly ana iya kare ta. Yayin da mutanen da kuke ce su kare kansu suka kare, suwaye za su yi zaɓe a je gwamnan house ɗin? Suwaye za su yi zaɓe a samu kai a House of Assembly ɗin? Suwa za su yi zaɓe a samu sanatotin? Suwa za su yi zaɓe a samu reps ɗin? Suwaye za su yi zaɓe? Dabbobi ne ko gidajen mutane ne da su kaɗa muku kuri'a? Saboda haka Najeriya ta tafka kuskure, ba ƙaramin kuskure ba. Wallahi tallahi malam, yarda da aka yi wayannan sojoji na Amurka suka shigo Najeriya ba ƙaramin bala'i ba ne wa Najeriya. Farashin ta'addanci karuwa zai yi, zub da jinin al'umma a banza kaga kullun gaba yake yi. Me suke yi kuma me suka yi? Duk mutanen da ake kashewa, ina jin shekaran jiya wancan a Sokoto, yankin Ɗan Isa ɗin nan, sai da aka kashe mutane a wajen. To me amfanin zuwansu? Me suke yi? Ba su iya takalin ɗin komi ba zuwa yanzu, kuma an ce an ba su umarni su zo, kuma sun zo ɗin. To me amfanin wannan? Saboda haka sannan tamu Allah Maɗaukakin sarki ya sawake. Wato ba abin da ya kamace mu a daidai wannan lokacin irin mu duƙufa da addu'a. Kuma gashi muna wata mai alfarma, mu duƙufa da addu'a, mu ta addu'a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen Boko Haram har ta samu aka karya lagwanta a Najeriya, jama'a suka samu sassauci. To insha Allah wannan fitinan bandit da kidnapping ita ma Allah ya da Allah zai kawo ƙarshen sa, amma sai mun koma zuwa ga Allah. Fafirru ila Allah wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki sai ku rabauta. Amma nan bala'in gaskiya, wannan masifa sai a hankali. Sannan jarabawa ne ba ƙarami ba.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cin jarrabawa. Abinda a ga sai dai ka ji ta Sakkwato ana cewa kaza kaza, to yanzu mu ma jihar mu ta Bauchi abin ya shigo, ya shigo. Har shugaba yana cewa wai ba zai iya ba. Allah ya sauke, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa, wannan masifa Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Na'am, ko wani mai tambaya?
Ina tambaya akan lokacin misali sallah.
Na'am mala. Na'am, lokacin sallah.
Eh, lokacin sallan Juma'a.
Na'am.
Sai zamto wannan ya tafi ya je ya sallah misali ƙarfe 12.
Na'am.
Sai kuma ya zo ga wata masallaci nan kusa.
Ga wata masallaci kusa.
Sai yana da shago a wurin.
Na'am.
Sai ya buɗe yana kasuwa.
Na'am.
To yaya hukuncin shi kasuwan da ya zo ya buɗe yake?
Ya buɗe kuma a lokacin yayi sallah a wani masallaci.
Ya yi sallah a wani masallaci nan kuma ba yi sallah ba.
Kamar masallatai mu na abin nan. Eh. Ok, a ranar Juma'a kuma liman na huɗu ba, shi ma yana abin nan. A wannan sai na duba hukuncinsa insha Allah ta'ala zuwa gobe na yi muku bayani akan wannan. Mun fahimci tambayansa? Bayani shine kamar misali mu yanzu a Najeriya lokutan sallah mabambanta juna ne. Za ga wannan an yi sallah ƙarfe 12:30, shi yana da shago kusa da shi kuma ga masallacin Juma'a, su kuma suna sallah ƙarfe 1. Ya je ya yi sallah 12:30, sai ya dawo, sai ya zo ya buɗe shagonsa. Gashi ana mene? Ana khutuba, amma yana kasuwancin, amma shi ya riga yi sallah yanzu. Amma kuma gashi kusa da masallaci ne ranar Juma'a yana kasuwancinsa. Me hukuncin wannan? Wannan insha Allah ta'ala sai na duba tukunnan Allah da gobe za mu yi bayani akai. Allah ya mana jagoranci, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga lokaci ya kusan 7. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.